Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na III ya ce Babban Bankin Najeriya (CBN) bai sanya su cikin masu ruwa da tsaki ba kan batun sauya fasalin takardun kuɗi, dalilin ke nan da suka zuba ido su ga yadda zai ƙare da mutanen karkara idan wa'adin karɓar tsohuwar Naira ya cika. Sarkin ya bayyana haka ne yayin karɓar baƙuncin Babban Jami'in Gudanarwa na CBN shiyyar Sokoto, Dahiru Usman, haɗi da wasu jami'an babban bankin ranar Alhamis ɗin da ta gabata a fadarsa. Sir Abubakar ya ce kamata ya yi a ce CBN ɗin ya sanya dukkanin masu ruwa da tsaki tun a matakin farko na sauya takardun na Naira, amma sai ya yi biris da sarakunan gargajiya. Akwai mutanen karkarar ma da ba su san an sauya kuɗin ba kwata-kwata, kuma idan ka ba su sabo ba za su karɓa ba saboda za su zaci na bogi ne. Mu ne muke kusa da su, mu ne kuma ke da hanyoyin isar musu da saƙon, don bibiyar kafafen yaɗa labarai ba ɗabi'ar mutanen karkara ba ce, amma da muka ga ba a saka mu a lamarin ba, sai muka koma gefe mu ga yadda za a ƙare idan wa'adin karɓar tsofaffin kuɗin ya cika. Duk da haka muna roƙon CBN ya ƙara duba wa'adin da ya bayar, domin rashin tsaro na daga cikin dalilan da suka sa mazauna karkara ke tsoron ɗibar kuɗi masu yawa su kai bankuna, gudun yi musu fashi a hanya ko ma sace su gaba ɗaya, inji shi. A nasa ɓangaren, babban jami'in na CBN ya ce sun kawo ziyarar ce domin sanar da sarkin a hukumance cewa an sauya takardun kuɗin da kuma neman shawarwarinsa. Ya kuma yi alƙawarin isar da saƙon ga sarkin ga shalkwatar CBN ɗin da ke a babban birnin tarayya Abuja da zarar sun kammala zagayen duba yadda bankuna a jihar ke bayar da sababbin takardun kuɗin da suka je yi.